ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zamanmu na bakwai, majalisunmu na bakwai, darasinmu na bakwai. Da ikon Allah, idan ba a manta ba, muna cikin muƙaddima wanda ke bayani akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mun karanta cewa morewa rayuwa da jin daɗin rayuwa shine bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To kuma wannan a addinance shine daidai, haka a hankalce shine daidai. A kowane tsari ake bi, sawa'un na addini ko ba na addini ba, akwai wanda yake tsara tsarinsa. Idan mai gida ne yana da mata, ko mace ɗaya ko mata biyu, to yakan tsara musu ga yadda yake so zaman ya kasance, ga yadda al'adarsa take, ga yadda tsarinsa yake. Zai musu bayani. Wannan bayanin da zai musu, idan suna son zaman lafiya a gidan, suna son zama tare da shi, shine za su yi wa wannan tsarin nashi biyayya. Idan suka yi wa tsarin su biyayya, to shikenan an samu abin da ake so. Idan suka saba wa tsarinsa, to sai ya ce, to kun san ba haka na gaya muku ba, ba haka tsari na yake ba, na gaya muku tsari na, kun kauce wa tsari na, don haka yanzu wannan kuskure ne. To wannan duk wani horo da zai masu, su suka janyo. Haka idan shugaban kamfani ne, a kamfaninsa zai ce to ga tsarinsa, ga dokoki, wai wannan duk ana yi ne don a zauna lafiya, a cimma manufa a wannan. Haka idan wata ma'aikata ce cikin ma'aikatan gwamnati, akan ce ga tsari, ga yadda za a bi, saboda wannan tsarin da yadda za a bi shine daidai. Idan aka kuskure wannan tsarin, to ba za a cimma abin da ake nema a cikin wannan ma'aikata ba. To in ya zama haka ne, to me yasa a addini Allah subhanahu wataala shine mai addini, shi ya shar'anta, malam kafa ko shi ya shar'anta addinin, da ya shar'anta kuma ya tsara ya ce ga yadda za a yi, sannan kuma ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya bawa addinin. Da ya bashi addinin ya ce to shine zai nuna al'umma yadda za su yi, yadda za su bi, yadda za a tsira, duk abin da za a yi to shi zai nuna wa al'umma yadda za a bi. To sai ya zanto a hankalce babu yadda za a yi a ce ma ka saba wa wannan da Allah ya aiko kuma a ce ka yi daidai, ko kuma wani zai yi fishi da kai don ka bi tsarin wannan da aka aiko. A'a, shi ne fa annabin, shi aka aiko, to ni mai laifi na dan na bi tsarin sa? Kuma shi kadai ne Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, in dai za ku bi shi za ku shiryu. Ba a aiko mana kowa ba sai shi. Duk wanda zai mana bayani, zai mana bayani ne kan mu koma dai asalin hanyar tashi. Duk wani malami, duk wani babban malami, duk wani babban shehi, duk wani babban bijimin Alaramma, duk tsarin da zai addini, in dai addini ne, to burinsa dai a ce wannan abin yayi daidai da abin da haka yake a musulunci, ko fatawa ya bayar ko wani abu ya faɗa aka ce eh haka yake, haka malamai suka faɗa. Wannan baka hana ra'ayi ko kuma wani saɓani, amma dai ya zanto saɓanin yana da magabaci kuma yana da asali cikin asalin addini. To shi yasa bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine daidai, shine rabauta. Idan mutum ya bi ya rabauta, in mutum ya saba mata to sai a ce kuma wannan ya shiga halaka, Allah ya kiyaye. Ba a rigima da duk wani wanda zai bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni da kai ma iya samun saɓani, sunanka Ahlus sunna, sunana Ahlus sunna, amma kuma ma iya yin samun saɓani. Wannan duk bai hana mu samu saɓani dan mu duk Ahlus sunna ne. Za mu iya samun saɓani. Ana samun saɓani a cikin furu'i, a cikin abin da ya shafi a mazahib, a ce mazhabin Malikiya ga yadda suke tafiya, mazhabin Hanafiya, mazhabin Hanabila, mazhabin Shafi'iyya ga yadda suke tafiya. Wasu lokutan har wasu abubuwa da suka shafi abin da ya shafi itiqad, a cikin abin da ya shafi aqidu, akwai abin da a iya dan samun saɓani a kai, wani kuma a iya samun a rangwame ta wani ɓangare. Wannan kuma bai nuna cewa kowa mai daidai ne, wanda zai iya kuskure, kowa ƙoƙarinsa yake daidai, inda yake kuskure yana neman Allah ya gafarta mashi.
To shi yasa hadisi sahihi cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullah bin Amr bin al-As, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan mai ijtihadi yayi ijtihadi yayi daidai, yana da lada biyu, ladan daidai da ladan ijtihadinsa. Idan kuma yayi ijtihadi sai ya kure, to yana da lada ɗaya, ladan wannan ijtihadin kuran kuma Allah ya yafi mishi. To duk malami abin da ake so kai mai kyakkyawan zato in yayi abu, ba ka fallasa shi ba, ba ka nuna shi kenan ya zama dan wuta ba, a'a, ai ni da kai muna neman daidai ne, tunda mu ba annabawa ba ne. Bal sahabbai ma da suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amuran su da ayyukan su suna so su zanto daidai ne. To in ya zanto sun zama daidai a abin da suke yi, sai su ji daɗi. Ba wai wannan yana son ya ƙura wannan ba ne, ko wannan yana nuna wannan halakakke ne shine shiryayye ba. A'a, abin da ake fata gaba ɗaya a gudu tare a tsira tare. To muna bin sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna karantawa. Satin da ya gabata mun karanta abin da ya shafi sunnoni na khulafa'ur rashidu, sannan mun bi abin da ya shafi bid'a da kuma nisanta bid'a ɗin. To a yau kuma da ikon Allah, insha Allah, malam sai ya kawo wani babi da yake da faɗin gaske da kuma faɗin ma'ana. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب اجتناب الرأي والقياس. Al-Imam Ibn Majah ya ce babin da ke magana akan nisantar ra'ayi da ƙiyasi a cikin addini. Mutum ya nisanci ra'ayi, ya nisanci ƙiyasi a cikin addini. To menene ra'ayi? Kalmar ar-ra'ayu kalma ce ta Larabci, ma'anarta karkatuwa zuwa ga wani abin da kai kake ganin shine daidai kan wasu dalilanka, sawa'un dalili ne na addini ko kuma dalili ne na wato ainihin a hankali. Ila hankalinka ne baka ga dalili kaza, ga dalili, sai a ce wannan ra'ayinka ne. Ko kuma a'a, wani dalili ne ka kafewa a cikin shari'a, ya Allah ka samu wata aya ko ka samu wasu magabatan ka kai, sai a ce ra'ayi. Amma da Hausa idan aka ce ra'ayi, to wani abu da mutum ya tafi a kai amma akasin daidai, aka ce wannan ra'ayin wane ne, to ana nufin akwai ɗan zargi-zargi a cikin ra'ayinsa, ba daidai yake da irin zargi na a daidai yake da irin ra'ayoyin malamai ko kuma sauran mazhabin malamai ba. To sai a ce wannan ra'ayin wane ne. Ko kuma in mutum ya magana bata gamsar ba, sai a ce wannan ra'ayinka ne. A'a, to dama ra'ayinsa ne mana, kai ai ba ra'ayinka ba ne. To menene abin nisanta? Idan aka ce ra'ayi, za mu ji kuma ana cewa wa hadha ra'ayu Malik aw ra'ayi Shafi'i. Wannan bambancin su abin da ake nufi shine al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man bin Thabit, al-Imam Malik, al-Imam Ash-Shafi'i Muhammad bin Idris, al-Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a. Tashi daga nan kuma can. Idan mun kula, dukkaninsu suna da wani abu guda ɗaya, shine kafa hujja da wani dalili cikin dalilan da ake kafa hujja da su. Mun faɗa kuma za mu faɗa nan gaba insha Allah kaɗan. Al-Imamu Ash-Shafi'i yana da wasu asas da ya gina mazhabinsa a kai, wato in dai kai ɗan Shafi'iya ne, dole sai ka cika wannan dalilan sannan magana ka za ta inganta ko ta tabbata. Haka idan kai ba Maliki ne, Malikiya tana da tsari mai yawa da ta fitar da shi, cewa ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, sannan ya zanto ka zama ba Maliki. Ba haka kawai take kafawa ba. Ina ga tana da qawaid wajen guda 17, za mu karanta su insha Allah. Za mu ɗauko mu karanta mu ce Malikiya a gurinta akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Sannan Hanafiya akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Sannan Hanbaliya haka. Misali, a Malikiya sai a ce abu na farko da za ka hujja da shi ya zanto Alqur'ani, na biyu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na uku a samu ijti abin nan maganganun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan na huɗu a ce to shikenan, bayan wannan a sami bin ijtihadi, sannan a sami qiyasi, sannan a sami abubuwa ne da yawa da sai ka kawo su. To kawo waɗannan su ne yake tabbatar da Malikiya. Amma a wajen Hanaf, abu na farko Alqur'ani, abu na biyu sunna, abu na uku qiyasi. Kaga su a nan gurin saboda su suna da qiyasi, ashabul ra'ayi. In ba haka ba, qiyasi a Malikiya na wajen bakwai ko takwas ko wani abu da ya kama da haka, amma su shine na uku. Ma'ana su a gurin su ko da ga maganar sahabi, to za su iya juye ta a gefe su ɗauki kiyasin abu su yi hukunci da shi, sabanin Malikiya. An gane? To in an ce ra'ayin Imam Malik, Da Larabci ana nufin mazhabinsa da ya gina kan wata fahimta. Kaga kenan ku gane bambancin ra'ayi a addini da ra'ayi a cikin ma'anarsa na Hausa. Kamar yadda muka ce, in an ce ra'ayi a cikin ma'anarsa na Hausa, wannan abin yake nufi. Amma idan an ce ra'ayi a addini, ana nufin wani mutum da ya tafi kan wani dalili cikin dalilai da ya kafa hujja da su cikin ijtihadinsa. Misali, a ce shar'u man qablana, Malikiya tana aiki da ita. Shar'u man qablana laysa shar'un alaina illa bid dalil. Malikiya akwai sadda zari'a, kuma shi yasa Malikiya tafi kowanne ta nan ɓangaren. A Malikiya akwai masalihul mursala, a wani gurin duka babu. To me ake nufi da waɗannan? To duka za mu yi bayanin su insha Allah. To da haka aka ce wannan ra'ayin mazhabin wane ne, to ana nufin abin da ya kafa hujja da shi ya tafi akai, kun ba wai dan shi haka yake so ba, ko kuma dan a'a, yana tafiya ne da wannan tunanin akan abin da yake tsoron Allah, yana yin daidai, yana neman yin daidai ne. Mu kuma a Hausa aka ce ra'ayin mutum shine ko da ka faɗa min gaskiya amma ba ta yi mun ba, ba ta dace da ba, to zan iya aje shi in bi. To sai a ce wannan ka bi ra'ayinka. Dan haka an gane bambancin ra'ayi. To sai kiyasi. Menene kiyasi? Kiyasi shine wani abu ya faru a addini, baka da aya, baka da hadisi, baka samu wani magana akan wannan abun ba, amma kuma wannan abun zuciyarka bata natsu daidai ne ba, amma kai baka da dalilin da zaka ce haramun ne. To sai ka kalli wani hukunci da aka taɓa yi, ko kuma wata qadiyya da ta faru, ko wani hukunci da ya faru kan wata aya ko kan wani hadisi, sai ka daidaita abin, kai mai hukunci da irin wannan. Wannan wanda suke iyaye a nan fagen, kamar yadda malamai suke faɗa, al-Imam Shafi'i ina cewa wannas iyalu li Abi Hanifa. In dai ana maganar ra'ayi ne da kiyasi, to malaman Ahnaf sun fi kowa wannan ɓangaren, saboda su suna kaddamar da shi. Shi yasa ɓangaren hadisi suke da rauni da sauransu. To za mu ga maganganun da malamai suka yi. Akwai littafai na usul fiqh, akwai kuma malamai za ga ra'ayoyi a mazahib. A mafi yawa Malikiya da Hanafiya suna tafiya tare, Shafi'iya da Hanbaliya suna tafiya tare, ko da dai wani lokacin su ma dukan suna sabawa. To idan ka zo aka ce da kai me ake nufi da kiyasi, za mu yi bayanin kiyasi da kuma dalilan kiyasi da kuma abin da ake bayani akan kiyasi. To nan abin da ake nufi shine ka nisanci ɗauka addinin ka, ka kiyasta shi da hankalinka ko da ra'ayinka ko da abin da kake tunani shine daidai, amma ba asali wancan kiyasin ba. Shi ko wancan kiyasi ana tabbatar da shi ne kan daidai, amma in aka samu wani ɓangaren abun ba za a yi hukunci da shi ba. Misali, akwai hukunce wajen guda 90 ko 100 da wani abu da al-Imam al-Bukhari yayi wa Hanafiya raddi, yayi musu tahqibi, kamar yadda makaranta a nan lokacin da muke karanta Sahih Bukhari cikin Kitabul Ittisam wal Kitabul Sunna. Kafin nan ma a baya Kitabul Hudud, Kitabul Ahkam, kai Kitabul Ahkam, za mu ga al-Imam al-Bukhari babu littafin da yawan Hanafiya raddi irin wannan, saboda za su kawo hukunci kaza, kai tsaye ga aya fa ko ga hadisi ka gan shi zahiri, amma su a gurin su sai su aje shi, sai su gabatar da kiyasi akan wannan. Ga abu suna ganin su a fili, amma sai su aje su ɗauki kiyasi su aiki da kiyasi. To shi yasa al-Imam Badruddin al-Aini, tunda ɗaya ne cikin malaman Hanafiya kuma ya yi sharhanci littafin Sahih Bukhari, to in ya zo wani gurin sai ya ce Allah ya gafarta Imam Bukhari, amma wannan magana da ka faɗa Abu Hanifa ba shi ya faɗe ta ba, asali magana ta ɗalibinsa ne. To shi kuma Imam Bukhari ai Hanafiya kawai yake raddi gaba ɗaya, haka ko ɗalibinsa ne ya faɗa, tunda dai akwai ta mazhabin, za a yi mata raddi. An gane da kyau? To wannan shine ma'anar kiyasi. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبد الله بن إدريس وعبدة وأبو معاوية وعبد الله بن نمير ومحمد بن بشر وحول السند. قال وحدثنا سويد يعني بن سعيد قال حدثنا علي يعني بن مسهر ومالك يعني بن أنس وحفص بن ميسرة وشعيب بن إسحاق عن هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال. Wannan hadisi mun karanta cikin Sahih Bukhari, mun karanta cikin Sunani Tirmidhi. An gane da kyau? To manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an. Allah baya karɓe ilimi, baya ɗauke ilimi, baya cire ilimi, cire shi gaba ɗaya. Yantazi'uhu minan nasi ay yamhuhu, Allah ya shafe shi daga cikin kirazan mutane. Allah baya haka. Idan ya baku ilimi, ka haddace shi a zuciyarka, ka haddace shi a kwakwalwarka. Bal huwa ayatun bayyinatun fis suduri, Da haka ya tabbata. To shikenan, wannan abin da ya tabbata kana nan da shi, amma aiki da abin to shine kuma tabbatuwar ilimi. Rashin aiki da shi tafiyar ilimin ne ko ka haddace shi. To sai ya ce inna Allah la yaqbidul ilma, Allah baya karɓe ilimi intiza'an, ya zare shi, ya cire shi, yantazi'uhu minan nas, da zai cire shi daga zukatan, daga zuciya, daga kirazan bayi. Allah baya haka. Walakin yaqbidul ilmu bi qabdil ulama'i, sai dai Allah yana cire ilimi ne da karɓan malamai. Duk inda aka samu wani bujimin malami, to idan ya rasu, wanda zai gaje shi ba lalle ba ne ya kai shi. To in aka yi haka, malamin ya tafi kenan. Idan wannan malamin ya tafi, to zai wahala wanda zai gaje shi ya kai shi. In ya kai shi karatu, ba lalle ba ne ya kai shi iya tarbiya. In ya kai shi iya tarbiya, ba lalle ba ne ya kai shi haƙuri. In ya kai shi haƙuri, ba lalle ba ne ya kai shi juriya. In ya kai shi juriya, ba lalle ba ne ya kai shi hangen nesa. In ya kai shi hangen nesa, kila akwai dattakun shekaru. In akwai abubuwa dai da dole sai kaga an yi rasa su a tare da magajin. An gane? Da haka ba zai zama kamar shi ba. To idan ana cire su, ana cire su, za a samu matsala. Yanzu ana ɗauke ilimin rabon gado, to an zama matsala gaba ɗaya, duk hankalin mutane sai ya dawo kai. Saboda haka akwai malaman da ba su da kima, ba a ganin kima, suna zaure a zaune, ba sa tambaye kowa, ba wanda yake kai musu kuɗi, ba su ba a ganin su ake a social media ba, amma su iyayen malaman da ake gani a social media ne, uban kowa ne su. Suna da ilimin da za su zo na su rama ba gado. Kai yanzu ka zo sai dai inda inda sai ka rasa yadda za ka yi. To amma su suna da wannan, amma ba wanda ya san da su, dan Allah suke yi, ba ruwansu, bayan Allah suna zaune. Sai ka je ka koma gurin su zaka koya. Akwai fassarar da zaka koya a Hausa, ana buƙatar Hausa ne, to sai ka je gurin su a zaure zaka koyi wannan. Akwai ladabi, in ka je sai a ce ba haka ake zama ba, ga yadda ake, sai ka je gurin su za ka koya. To duka abubuwa da yawa ba za ka koyi su ba sai ka je nan. To idan Allah yana karɓan malamai, to zai zanto an karɓe ilimi. Fa idza lam yubqi aliman, in ya zanto yanzu babu ragowar wani malami kwata-kwata, babu sauran wani malami a duniya, kowanne malami yanzu babu. Ittakaza nasu ru'usan juhalan, to sai mutane su riƙi waɗanda ba malamai ba a matsayin malamai, manya-manyan jahilai sai a riƙe su ne shugabanni, an naɗa su, an mai da su malamai, sun zama su ne malamai. Fasu'ilu, to sai tunda malami ne kai, dole akwai tambayar da za a yi maka, akwai fatawa, akwai neman buɗi, ana buƙatar ka kawo hukunci, ka kawo yadda za a yi. To sai a tambaye su tambayoyi da yawa. Fa'aftau bi ghairi ilmin, sai su ba da fatawa ba tare da ilimi ba. Fadallu, sai ya zanto su ɗin sun ɓata, wa adallu, kuma sun ɓatar da wanda suka bi su. Da haka dole ne ya zanto akwai ilimi, akwai kuma masu ilimin, akwai ilimi, akwai masu ilimi, sannan akwai da ake koyar da ilimi. Amma ba abin da suke cewa tasaddara littadrisi kullu muhawwisin jahulun yusamma bil faqih al mudarrisi, fa hukka li ahli al ilmi an yatamathalu bi baitin qadimin sha'a fi kulli majalisin. Suka ce laqad hadulat hatta ba da min hudhaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflis, saboda yayi arha. To wannan abin in ya zanto kowa zai zama haka, to akwai matsala. Shi yasa ka koma a Faidul Bari na Alkishmiri a mujalladi na 1 akan wannan hadisi na 100 a cikin Sahih Bukhari, a cikin Kitabul Ilm, ya kawo kissa ta malamin su, yake cewa a ilimi zatinsa, zallarsa, zallar ilimin, to malamai su suke gane waye ɗalibin ilimi ko waye malami. Ya ce lokacin da muke wajen malaminmu, muna ƙaddar al'imam Ibn Hajar al'asqalani tare da jalalarsa, tare da iliminsa, tare da matsayinsa. Muna ƙaddara Badaruddin al'aini tare da matsayinsa, malami ne, alƙali ne, kuma yana auren ƙanwan wannan. To sai muke tunanin idan malam ya rasu, to cikin ɗayan biyun nan su za a ba wa magadan malam, su za su gaji malam, su ne za su zama masu kula da shi. Sai ya ce saboda yadda muka san jalalarsu da bawayarsu. Sai malam yake ayyana kowa, ya nuna kowa. A ƙarshe dab da zai bar duniya, sai ya nuna Ibnu Qutlubiga. Duk wanda aka ce Ibnu Hajar duk kun sani, amma Ibnu Qutlubiga ba kowa ya san shi ba. Sai duk suka ji wani iri, ga waɗanda muke gani. Shi Ibnu Qutlubiga shine wanda ya yi Munyatul Amla'i fi ma fata Zaila'i na Nasbur Raya, babban malami ne. To shine Sai suke ta mamaki, ya za a ba Ibnu Qudluba ga kuma waye shi? Shi kuma malam ya san me ya sani, ya san me ya gani. Ba wai dan ana nufin Ibnu Qudluba ya fi Ibnu Hajar, a'a, akwai shahara, akwai fifiko kuma. Ila ya zanto ka shahara kai ko, amma kuma ga wani bai shahara ba amma ya fi ka ilimi, wannan daban ai. Ita social media da yan masu social media su suke mai da karatun waya shine malami, amma wannan shirme ne. Ba wani ma shi da kansa ya san da an zo gurin akwai inda ma ba zai iya magana din ba, ya san ba magana ce ta ilimi da shirinsu. In dai magana surutu kowa zai iya yi. Ga yan comedy, su ba comedy suke su ba surutu bane, amma tsarin ilimi da fitar da ilimi wannan sai wanda suke da ilimi, sai malamai su za su fitar. To shine sai aka ba Ibnu Qudlub ga saboda ana ganin matsayinsa da girmansa, tare da su ma girmansu da kuma buwayarsu. Ga Alhaithami, Nuruddin Alhaithami, jibi iliminsa da matsayinsa, amma jibi yadda yake girmama Al-Iraqi da yadda yake kaddara shi da yake girmama shi saboda matsayin da yake da shi da ilimi. Har ma in zai rubuta littafi ko wani abu sai ya ce to ya kamata a yi, ko ya kawo mashi ya ce ga yadda zai. Jibi lokacin da ya rubuta littafin Majma'ul Zawaid wa Manba'ul Fawaid da abin da ya faru. To haka ake yi. Amma in ya zanto babu, ko a jami'a aka ce wannan dakta ne, to shikenan za a kalli akwai senior, akwai junior, wannan shekarar sanau kuma mu je ma wannan dakta ne, wannan ba dakta bane ba, amma kila wanda ba dakta ba ya daɗe a aiki, ya fi wannan daktan kwarewa, saboda daktan kwanan nan ya zo, shi wannan ya daɗe. To kenan akwai mai kwarewa. To kwarewa ita ake buƙata. Ila ya zanto kai dakta ne, da dama wasu sun zama manya a ƙasar nan da diploma suke zama, wanda digiri ɗaya ya zama abin da ya zama, wani ma bai digiri ba har shugaban ƙasa kuma ya yi. To duka ana samun irin wannan. To wannan ashe daban. To kun ba shi ke ya fi ilimi ba. Kaje profesosin da za a gani a jami'a, wani da ya furfurarsa yadda ka san wanke take da sabulu ya za ga ta, saboda ta koɗe, ta koɗe saboda tsawon bincike. Kuma za a ga bai shahara kuɗi ba, ba ma a san shi ba sai ka shiga gurin. To waɗannan su ne masu ilimin da zaka zo ka yi project, akwai supervisor ka yana supervising din abin da kake. Da kayi wannan abin za a zo a tsare ka ne, a tauda da kai, a ce to shikenan, bari mu gani ilimin ka ne ko kwafa kwafi ne kai cirowa kai, a ina ka ciro. Kuma kowace magana a kudantuwa ne shi ya kawo ta a kaza. Hatta littafin sai ka faɗi wanda ya buga shi da inda aka buga. A kaka zauna nan gurin, dawo ta nan. To saboda haka ana buƙatar irin wannan ne, an gane? Amma in ba haka ba to zai zanto tasaddara littadarisu kullu muhawwis. Yanzu kowa ya zama malami ta ko ina. Malam ya ce jahulun yusamma bil faqih al mudarrisi. Jahilai ma yanzu duka a social media an nada kowa da kowa ya zama malami mai bada fatawa. Akwai malamai a TikTok, su malamai ne amma iya TikTok suke trending. Saboda haka anan ne ilimin su yake, su ne malamai. Fa hukka li halil ilmi, wajibi ne ga malamai an yi tamassalu bi baitin qadimin. Wai wata raƙuma, raƙuma ko saniya, wata saniya tana da ƙiba cikakkiya, kowa yana jin tsoron ya saye ta saboda tsadarta. Ana nan, ana nan, yana buri ta ƙara kuɗi ne, yana menene, cuta ce ta same ta. Da gata da ƙibarta, shine ilimi, girman ilimi kenan. Da ƙibarta kowa kwarjinta yake ji. Sai malam ya ce laqad hazulat, amma yanzu ta kwanjame, ta rame, hatta bada min huzaliha kulaha, har sai da ya zanto ana ganin hantarta da haƙarƙarinta. Wai ya ce wa hatta samu ha kullu muflis, wai kowane matsayaci ma saboda arhata ta yake yanzu. Ma'ana da lokacin take da kima ba wanda ya isa ya zo gurin. To haka ilimi ke, ma'ana yanzu kowa ta yashi ke, kowa arha. An fahimta? To shine wannan baitin duka malamai suke kawowa. To dan haka ya kamata a ce ana bin ilimi da a wajen malamai, a bi shi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, to sai a yi. Saboda abin da ya sa kai kanka akwai abin da ka tsare kanka zaka ce gaskiya ban san abu wallahi, saboda ka san baka sani ba. To baka jin kunya kuma a ban sani ba wallahi, shikenan sai me? An kaje makarantar boko sai a ce akwai faculty. A faculty ɗayan nan ya ƙunshi wasu department department ne, kila biyu ko uku, kaza kaza. Akwai wani faculty. A to me yasa ba a haɗe su guri guda? Saboda ba ɓangaren su ɗaya ba. Mutum zai taso ya digiri na ɗaya, ya digiri na biyu, sai ya ce da na ɗaya da na biyu na yi building ɗin career, amma a na uku kuma sai na canza, sai na yi kaza, ko na tafi da abu guda biyu sai na ware na ɗau guda ɗaya na yi. A'a, saboda me? Saboda amanar ilimi, kai ya zanto ya koyar da abin da bai sani ko bai iya ba. An fahimta? To in ba haka ba sai ka zo kai ta kwaba, sai ai ta abubuwa da yawa. To shi kuma addini sauƙi ne da shi, nan da nan mutum zai iya zama malami a ta fuskar fa mai naɗawan mutane. An gane da kyau? Amma shi ya san ba haka bane ba. To malamai su suka san malamai. قال حدثنا أبو بكر يعني بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن أبي بن يزيد عن سعيد بن أبي أيوب قال حدثني أبو هانئ حميد يعني بن هانئ الخولاني عن أبي عثمان مسلم بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, man uftiya bi sigatil majhuli kenan, mabni lil majhuli, kowane ne aka bashi fatawa bi futiya ghaira thabit sabatin, kowaye aka baka fatawa, fatawan nan ba daidai ba, ba daidai bace ba, kuskure ne a cikinta. Fa inna ma ismuhu, zunubin wannan fatawar, wannan zunubi na wannan fatawa da aka bayar, alaman aftahu, yana kan wanda ya bashi fatawar, wanda ya ba da fatawar, to zunubin yana kansa. An fahimta? Akar maka Allah, me hukuncin kaza? Kai dan Allah kai tambayar ka, kana so a gaya maka ne, addini kake so ka fahimta. Sai ya ce to wannan abin da ake yi haramun ne. A'a, bai san dalili ba, bai bincika ba, bai gano. Inda ɗalibai sun gane, yawan tambaya ma ƙara sa ɗalibi neman ilimi yake. Sai ka ce da shi to ina zuwa, ka ci kira ni lokaci kaza, sai ka je kai bincike, ko kuma ka je ka tambaya, ba ka karu ba? Dalilin yi ma tambaya kai ma ya koma da kai karatu ai, ba haka ba ne ba? To wanda duk ya tambaya, ai akara maka Allah hukuncin kaza, wace a wannan ba komai, ko kuma wannan daidai ko ba daidai ba ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi sahihi wanda ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Sayyidina Abi Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda yafi jirami, babu wanda yafi laifi, babu wanda yafi girman zunubi a gurin Allah irin wanda za a tambaye shi abu ya haramta shi bayan Allah ya halatta, ko ya halatta bayan Allah ya haramta, saboda mas'alar kansa kawai, saboda son zuciyarsa. To shikenan, zunubin yana kan wanda ya ba da fatawa, kai zunubi baya kanka, saboda kai ai baka sani, da ka sani zaka tambaye shi. Kuma kai kaga an ce malami ne, shi yasa sai ka girmama shi, ka kaddara shi saboda malami ne, sai ka tambaye shi. To yanzu in yayi kuskure, to zunubin yana kansa shi. Akwai littattafai a Adabul Futiya, akwai littafin Al-Mufti wal Mustafti. Wannan yana da kyau duk ɗalibi ma ya karanta shi kafin ka fara ansa tambaya. Littafi ne bai fi mujalladi ɗaya ba, kamar haka yake, Adabul Mufti wal Mustafti, ladabin wanda ya kamata ya fatawa ɗaya ake ansa fatawa da tambaya da sauransu. Haka littafin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin na Ibn Qayyim, littafi ne da ya kamata a ce an karanta shi in dai mutum yana so, tunda dama ai asalin ma Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, kaga littafin da ma dole sai ka karanta shi, ka bi shi, sannan a gane yadda ake amsa fatawa da yadda ake amsa tambaya da yadda ake ganewa. Sannan littafin usul ana karanta su don a gane yadda ake, ga misali al-Mustasfa ko al-Mustasfa na Al-Ghazali, ko al-Ashbah wa Nazair na As-Suyuti da Al-Ashbah wa Nazair na Ibn Nujay. To za a baka ka'idoji ga kuma littafin Irshadul Fuhul ila Tahqiqil Haqqi min Ilmi al-Usul na Ash-Shawkani. To za a baka ka'idoji da yadda ake ansa tambaya, da akwai tambayar da aka yi maka, abin da ake buƙata kawai ka ce eh. Malam, ya halatta mutum yayi nafila raka'a biyu in ya shigo masallaci? Eh, ƙyale shi. Idan zaka ansa tambaya, farko waye tambaya? Wannan dan garinmu ne, ba kauye ne, kawai addini yake so. Ba za ka zo ka ce to saboda hujja ka in kai mai haka zaki rikatar da shi. Kawai ya halatta, eh, ƙyale shi. Wannan kuma mace ce, akar makalla, mai hukuncin jini ne ya zo min yake kaza, yadda zaki shine ki kaza ki kaza, ƙyale ta, iya fata wadda zaka bata kenan. Amma wannan ɗalibi ne, mai ilimi ne, mai karantarwa ne, jagora ne, shugaba ne, limami ne, mai darasi ne, mai makaranta ne, to sai shi wannan sai ka faɗaɗa mashi, saboda kana buƙatar ya je ya karantar da ɗalibai ne. Su ko in can ba wanda za su karanta, hukuncin iya nasu ne shi ya shafa. Akar makalla, mutum ne ya mutu yana da mata kaza, a a a a rabon gado ne, eh, to Allah ya raba gado, bai ban ma kowa ya raba ba, ku je kotu a raba muku. A ai akar makalla, da abin da za a yi, to kuna da limami da yake jan ku sallah, eh, to ka je ka girmama shi, ka je gurin sa, yau yana da kima, yau darajarsa ta fito, ka je ya raba ma. Kar ka taɓa yadda ka raba gado a waya, rigima ce za a kulle ka, kuma zanen da ka faɗa wannan rigima za ka gane na gaya ma gaskiya. Da ka ji wannan magana gado ce, eh, to malam, ba limamin unguwarku akwai, to ko ba gurin sa mana, ko a samu limamin babban limamin juma'a, ko a samu limamin jami'a, ko a samu limamin kaza, kai sai ka shiru ka ƙyale su. Amma a waya wani na so ya ma igimizi kantu ne, ko kuma ya ma kaza, ko wani ma kes, akwai wani kes din da aka zo mun da shi har nan masallaci, yana kotu, zai ni kirawo maga takarda na tafi, zai ce wannan ɗazun nan alƙali ma yayi kaza kaza da kaza kaza.
Suna magana, na san wannan magana tana kotu. To ka gane da wani abu ka kai adarbabi so kake a zo a tambaye ka. Akwai tambayar da ana sana aka yi maka ita, sai ka kiyaye yadda za ka yi. Kai dan Allah kai, in wani yayi dan wani abu, shi wannan shi ta shafa, kai dai dan Allah kai. An gane da kyau? To shine sai a kiyaye wajen amsa fatawa. قال حدثنا محمد ابن العلاء الحمداني. هذا الحديث في إسناده ضعف الذي نحن على سرده. قال حدثني رشدين ابن سعد. Shi Rishidain bin Sa'ad yana da rauni, yana cikin waɗanda na kawo mutum 100 abinda na fara rubutawa a lokacin da na fitar da takarijin wasu hadisi guda 200 na Bulugul Maram a 2006. To wannan yana cikin mutum ina ganin shi da ko abin da ya kama da haka, Rishidain bin Sa'ad. Wa Jafar ibn Aun an ibn An'am huwa al-Ifriqi, an Abdurrahman bin Rafi'in an Abdullah bin Amr qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi yace: al ilmu thalathatun, ilimi da kake gani nau'i uku ne. Amma na hadisin, kamar yadda na faɗa, yana da rauni, amma ma'anarsa za ta zanto mai kyau. Fama wara a zalika fa huwa fadlun, duk ilimin da ba guda uku nan ba ne ba, wannan kawai riba kafa ne. To amma yanzu a duniya wannan fadlun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine duniya, musamman duniyar Najeriya, shi ta ɗauka ilimi. Waɗannan ilimin kuma shi aka aje shi ba ilimi ba. Idan taken ka ja, ai na je jami'a, me ka karanta? Sai a ce Arabic. A to wannan yan Arabic ne, sai a gan ku wasu irin gidadawa, yan ƙauye ƙauyawa ne kuma kusan wai kuma wanda ya karanci English ne zai gama ka. Yare fa ya karanta shi ma ba wata tsiya ba ne, yare ne yadda za ka furta shi wani yare, da wanda ya karanci Fulatanci da shi duk ɗaya, da wanda ya karanci Hausa da shi duk ɗaya, ba su da bambanci. Amma za ka samu wanda yake karanta geography ko biology, wai sai ya zo ya samu ɗan Arabic, ko yana samun ɗan Islamic studies, wai shi zai ta a'a, shi kuma ya ba da kansa. Tunda da asalan wanda za a je asali, kamar yadda muka faɗa, idan da ana karanta addini, ana girmama addini, ana ganin ƙimarsa, idan aka ce nan makaranta allo ce ana karatu, idan wani ya zo wucewa, ko tsohuwa ko tsoho, sai ga saboda girma, ba ma malamin ba, girmama gurin, sai ta cire takalmi, sai ta ɗan durƙusa ta gaishe ku, sai ta wuce, saboda ta girmama karatun. Idan aka ce ga malamin English ko mathematics zai koyar a primary ko secondary, mu ɗauka secondary, duk English ko maths in za a koyar da su, da safe ake koyarwa, ƙarfe 8 zuwa kaza. Duk malamin Arabiya sai 12:30, lokacin yunwa ta kama kowanne yaro. Saboda haka period ɗinsa za ta zo ne a ƙarshe ko kusa da ƙarshe. Sannan a da duk wanda ya karanci English zai sa ƙananan kaya ne, ko ya zo da tsafta tsafta. Arabiya sai tsoho mai cin goro da furfura, irin wanda yake rago gardin nan mugu, to sai a bashi. Da haka sai da sisa ce ta tura, duk baka sani ba, duk muna yara haka aka koyar da mu, kuma kula sai yanzu ne aka ɗan gyara. Amma duk malamin Arabiya zai gan shi wani tsoho, wani da furfurarsa da shauransu, kuma sai ga an haɗa shi da bulala. Amma wancan sai ya zo da alewa, sai so hankalin yara sai ya fa karkata wajen wancan. Dama dai farko ma a period din shi waɗannan da maths da English su ne aka ce a period za a yi karan farko, su za a fara karantarwa. Amma wannan ga yunwa ga rana, shi kansa malami yana cikin damuwa, sai a ce ya karantar da yara. Shi yasa da abu ɗaya biyu sai ya doke su, sai su ji ba sa son wannan course. Ba ka ganewa. Amma me yasa wanda ya karanci English ko mathematics, to mu je ma mathematics yana dan daraja, mu je. To wanda ya karanci biology ko ya karanci wai har yan crop science wanda suke karanta kaza, wai zai zo ya samu dan Islamic studies, shi kuma saboda ya raina kansa sai ya raina shi. Da an ce wannan dan Islamic studies, sai a gan shi wani akrama kallah, a ce halan ne, ma'ana da raini ya gaya ma, da English ne yana gaya ma da English, saboda ba a ce me ya karanta engineer, sai a ce that is good, wannan saboda zai kawo arzikin duniya da lahira. Kai kanka engineer ne, uwar me ka samu? Amma baka ganin kimar daraja ba. To shi addini ba haka yake mu. Addinin mu na musulunci karatu ake yi na tashin hankali. Duk kuɗin da ka samu zaka sai littafi ka bincike ni. Shi ko karatun boko, har ka gama digiri, abinda za ka karanta ma ba zai fita da littafin nan ba. Har ka gama ba zai fi ba. Inda za a tattare abubuwan da aka, domin handout din ai ba duka aka karanta, wani gurin tsatsalake za a yi sha sha, to a tattare ta gaba ɗaya ba ta wannan ba, shine fa. Kuma da an gaba za a baka takarda, abu biyu ne za a ce: an baka ilimi, an baka tarbiyya, su biyu a irin tarbiyya ta boko. Amma aka in ba haka ba, tarbiyya kuma an ce university, to wannan university din tarbiyyar da za a baka, kaga dai tarbiyyar wata irin tarbiyya ce kenan, ba asalin tarbiyya mu da muke koyawa a nan gurin ba.
A'a, yawwa, an gane da kyau. Saboda haka ilimin addini ba ilimi ne na wasa ba, yana da buƙatar bincike da zurfafawa. Amma wanda yake karatun boko a mafi yawa kaso 80 cikin 100, musamman a yanzu, yana so don ya ci jarabawa ne. Shi yasa da an fara tasa-tasai sai ga koda yana tafiya unguwa sai ya tsaya, saboda burin sai ya ci wannan jarabawa. Ita kuma jami'a shi yasa ta yi doka, in an kama wanda yake malpractice sai a ce to hukuncinsa a kore shi, ko saboda ai za a ba shi shaidar zur ne. Zai iya zantowa wane kullun yana attending, attendance gaba ɗayan ka duba akwai, amma kuma da aka zo sai ga GP ɗinsa 2 point wani abu, 1 point wani abu ma wani, wannan kuma 4 point 5 point da shi. Ah, to ya aka yi haka? To shi abin da ya ga ya rubuta kenan, da haka haka zai maka mashi. To shi yasa sai aka tsananta wajen sata amsa, saboda illa ce, domin kai za a baka hukuncin ƙarya ne, za a ce kayi kuma alhalin baka yi ba. To shi yasa sai aka tsananta ana. To in ya zanto kai din ma da kake neman kwali an tsananta ma, to ina addini? To shi yasa addini kana wakiltar Allah ne kai. Duk an zaka faɗi magana addini, shi yasa muka ce karatu wajen karatu ba gurin wasa ba ne, domin lokacin da kace innal hamdalillah, ko kai limami ne, kana hawa munbari kace inna, to yanzu ba sunanka wana ba, sunanka kana wakiltar Allah, kana wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka babu wasa a gurin. In dan sanda ne kai, da ka sa kaki ka shiga office kana DPO, to yanzu ba sunanka wani ba, sunanka DPO. Wannan DPO ɗin ita ce za ta yi hukunci akan ka, ba sunanka na yanka ba. To shi yasa in zaka faɗi magana zaka faɗi gaskiya ne, iya abin da ka sani da gaskiya, saboda shi ka karanta, ba babanka ya faɗa ba, ba kakanku ya faɗa ba, ba a gidanku aka faɗa ba, a littafi ka gani, shine ka faɗa, shine ilimin. Jarabawa aka mutum yana sata amsa, za a yi mai hukunci a kore shi ko yayi malami rashin kunya. Daga cikin dokokin ba su ne ba, akwai koyewar malami rashin kunya ko kaza kaza. A addini mutum zai faɗa ka ce rabu da shi, dala ƙarya yake, saboda shi nan ba malpractice ba kaza za a ba, sai ya ci lalle ya zagi malamin da yake so, ya zagi wanda yake so, saboda kawai saboda daidai. Malami ya kwana ya bincike, ba shi da kuɗi, ya samu kuɗi ya so littafi, ya yi bincike ya faɗi gaskiya, ka ce ƙarya yake, kuma kai ka kasa zuwa da gaskiya. An fahimta? To ilimi guda uku ne. Fa ma wara zalika fa huwa fadlun, duk abin da ya zo bayan haka to saura ne, ba gaske ba ne, ba gangan ne. Ayatun muhkama, ko dai ayoyi wanda suke ɗauke da hukunce hukunce. A Alqur'ani akwai ayatul muhkama, ayoyin da suke duk hukunci to yana ƙarƙashin su. To waɗannan su ne hunna Ummul kitab, su suka fi yawa a Qur'ani, shine ayoyin hukunci: ya za a yi aure, ya za a yi sakin aure, ya za ka ce da 'ya'yanka, ya za ka aure da 'ya'yanka, ya za ka zauna da iyalinka, ya za ka yi mu'amala da mutane, ya rabon gado, ya to waɗannan su suka fi. Sannan akwai ayoyin isoshi, su kawai isoshi suka baka dan kai izina. An baka kisa Annabi Yusuf, an baka kisa annabi kaza, dan ka ɗau izina ya zanto ka kiyaye, ko ka ƙara ilimi, ko ka ƙara tunani, ko gane makircin mutane. Akwai kuma ayatul aqida, aqaid. Wannan ayoyin su kuma sun zo ne dan su tabbatar maka da aqida. Menene aqida? Kulle wani abu da zaka shine wanda za mu karanta insha Allah rana ita yau cikin babul imani in muka zo kai, in Allah ya da bayanin aqida da sauransu. To sai a ce wannan ayoyin na ɗaya kenan. Aw sunnatun qa'ima, ko kuma a samu tabbataccen sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar. Ai hadisi ya tabbatar ya halatta ayi wannan abin, daidai ne, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai kai. Aw faridatan adila, ko kuma wani abu na farilla da ya zama wajibi kai hukunci, wajibi ka ba abu. An gane? To kun ga ma'anarsa mai kyau ce. قال حدثنا الحسن ابن حماد السحادة. هذا الحديث موضوع الذي نحن على سرده. قال حدثنا يحيى يعني بن سعيد الأموي عن محمد يعني بن سعيد بن حسان عن عبادة يعني بن نسي عن عبد الرحمن يعني بن غنم قال حدثنا معاذ بن جبل قال لما بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليمن. سيدنا معاذ بن جبل يتي yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike ni zuwa ƙasar Yaman. Hadisan sayyidina Mu'adh suna da yawa, za mu karanta su akan hukunce hukunci insha Allah. Qala, sai ma'aikin sallallahu alaihi ya ce la taqdiyanna, kar ka sake kai hukunci ko alƙalanci ko jin wata magana baka ji dan uwan ɗayan yayi faɗan maganarsa ba. Ai wane ne min kaza, to yanzu kai ka faɗa, sai mun kira wannan mun faɗa mashi haka, ya ce eh, sai ai hukunci. Amma in bai faɗa ba to ba za a yi hukunci ba. An gane? To sai ka zo ka ce ai me yasa ka maka shi da duka? Ah, to wani fa yawa kaza. To ka tambayi wannan, A to tunda ya faɗa ya haka, a'a, to baka yi adalci ba. Allah, Annabi Dauda yana bautawa Allah, ya samu mihrab guri yana bauta, yana bautawa Allah, yana bautawa Allah. To idan mutum yayi nisa a bauta Allah, ko kai ka gwada, inda za ka shiga ɗaki kai ta istighfari, salata na karatun alqur'ani na fulfuli, in ka fito sallar jam'i za a yi ko sallar juma'a. In ba haka ba, sai abin da ya zama wajibi. Ka je kai na wata 2, in ka fito gani zaka mutane kamar gaba ɗayan su mushrikai ne, ko kuma gaba ɗayan su duka zunubai suke, saboda gaba ɗaya zuciyarka lokacin ta zama kamar wani ɗan ƙaramin wali haka zaka je ka. Gaba ɗaya za ka ga mutane ba daidai. Abin ne yasa yanzu kake ganin haka, saboda duk kana cikin su ana ta wa kunna na kudu din tare da kai kai ma an gane ma alka'idin. Amma da zaka ware kanka wannan, kana fitowa ka kai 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 kai, wannan ai ba daidai ake ba. To Annabi Dauda yana yin wannan, kawai sai Allah ya so ya jarabce shi, sai mala'iku guda biyu suka zo, amma a sifan mutum. Shi ɗaya ga yana ɗaki, kuma ɗakin nan a kulle, ko ba buɗe ƙofa ba. Kawai sai ga mutum biyu yana zuwa, sai ya ce kasmani, husuma muke yi ni da wannan, baga ba'duna ala ba'din, fa hukum bainana bil haqqi wala tushrik. Kaga jarabawa ma sata amsa. Ni da wannan husuma muke, abokin rigima ta ne, kai mana hukunci da gaskiya, kar kai zalunci ka karkata kan wani. Abin da ya faru, inna hadha aki lahu tis'un wa tis'una na'ajatan waliya na'ajatun wahida. Shi 99, ɗari ba ɗaya, ni ɗaya garan. Wai maimakon ya ƙara mun tare su zama ni ina da 10, shi 90, sai ya ce a kafil ni ha, ka cika mun ɗayan nan mai ya zama 100. Wa azzani fil kitab, kuma ya takura mun kullun sai ya tambaye, maimakon shi ya ban tara, maimakon Annabi da ya ce to kai me yasa, sai ya ce laqad zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'aji. Kawai Annabi Dauda ya ce gaba, ya ce ai dama wa inna kathiran minal kulada'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Wa zanna Daud uku annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa karra raki'an wa anaba. To kawai sai kuma daga baya wa zanna Daud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa karra raki'an wa anaba. Ai dama abokai haka suke, ai mabiyan abokai haka suke, ya za kai? Sai kuma daga baya ya ce a to ai kuma kamata in ji na wannan, ya za yi wannan hukuncin? Sai ya faɗi wa Allah sujada, ya ce Allah ka yafe min wannan hukuncin da ban je na gamsu ba, dan me ɗayan ban saurare shi ba. To shi yasa sai ka ji wannan ya faɗa sai kai hukunci, in ba haka ba kai zaka zo ka ce to ai kaza ya ce, a to da ya ce kaza fa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'tan nasu bi da'awahum, da kowa in ya zo wannan mota ta ce, yo ai kana zaune a gida za ka kwankwasa ma ce fito, me ya faru? Wannan ne ya kawo ƙara gidanka sani, fito fito. Kaga shi yasa sai an kawo hujja, in ba haka ba yanzu baka da kwandala sai ka samu miliyan 1 a yau, da kaga kuɗi ana ƙirga ka ce kuma kayan me ya faru, wacce nawa ne? To amma kawo hujja, to dalilin hujja shi yasa za ka ga kowa baya kawo abu. An fahimta da kyau? To shine sai da dalili. To sai ya ce kar kai hukunci, wala tafsilanna, kakkaraba, illa bima ta'lamu, sai abin da ka sani. In baka san abu ba kakkai hukunci da shi. Fa in ashkala alayka amrun, in wani al'amari ya rikitar da kai, faqid hatta tabayyanahu, tsaya har sai ka nemi dalilin meye daidai meye gaskiya sai kai hukunci. In abu ya faru kaka yi hukunci sai ka ji daidai, sai ka ji gaskiya. Aw taktuba ilayya fi, ko kuma ka rubuto min takarda, ya ma'aikin Allah ga abu kaza ya faru, me zan yi, me ya kamata a yi? An gane? To sai a yi hukunci. قال حدثنا سويد بن سعيد، وهذا الحديث ضعيف أيضا الذي نحن على سرده. قال حدثنا ابن أبي الرجال عن عبد الرحمن يعني بن عمرو الأوزاعي عن عبد يعني بن أبي لبابة عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول، ما يكي صلى الله عليه وسلم يقول: لم يزل أمر بني إسرائيل معتدلا. Wai al'amarin Bani Isra'ila da yana tafiya daidai, komai yana tafiya cikin tsari, cikin girmamawa, cikin mutuntawa, al'amarinsu kamar Najeriya shekara 80 baya. Hatta na sha'a fihim muwalladuna abana sabayal umami, sai da aka fara samun, me ake cewa da Hausa? Me sunansu? A'a, ƴaƴan ƙwarƙwarorin ana faɗa. A'a, ba haka ba, wannan duk fasara ce. Ƴaƴan asalin ƴaƴan da ba naku ba, in kuka haife su suka zama naku, ana faɗa musu wani abu. Ba kun bara gurbu ba. Eh? A agwala kuma ai ɗan da aka zo maka da shi. Eh? Sha. Shigogo, shigogo, sai da aka samu shigogo waɗanda su asalan ba ku ƙabila ku ɗaya ba, amma sun shigo auratayya, kamar misali Yahudawa, me haɗa su da Madina? Amma saboda sun karanta, saboda Yahudawa akwai bincike, Sun karanta an ce akwai wani annabi zai zo, kuma inda za a haife shi garin akwai duwatsu, zai hijira garin mai dabino, zai kaza. Sai suka zo a gurin su za su yi wa Allah wayo, sai suka zo suka yi ta auren Larabawa, su ma suka yi ta aurar da 'ya'yansu. Ko kana so ko baka so, sai a baka 'ya dan ai ta aure, dan in ka zama siriki na yi zama yan uwan juna, dole dai akwai alfarma ko. To kaga annabin dai ko dai ya fito a can ko a nan din namu, su a zaton sai Allah ya fito da manzo Allah sai da fito da shi, an gane? To so daga Yahuda akwai tunani, sai dai ba daidai, su batattu ne, amma kuma akwai tunani. Sabanin Kiristoci, su wannan karatun su ba irin da Yahuda ba ne, su ba karatu sai bata, sai kuma sharholiya da kiɗe-kiɗe da gwangwajewa. To haka al'amarin yake. To sai da aka samu shigogo, suka zo suka yi ta haifar ƴaƴaye a bana asabayal umam, ƴaƴayen wannan fursunonin al'ummai. Faqalu bir ra'ayi, sai suka fara faɗan maganganu na ra'ayi da abubuwa ba daidai ba. Fadallu wa adallu, sai suka bata, sai suka batar. To a nan maganar ra'ayi, sai da aka same su suka faɗi maganganu da ra'ayi. Anan akwai abubuwa guda biyu. Idan ba ku manta ba, dama muna magana akan bid'a ne, muna kuma magana akan sunna, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Satin da ya gabata mun karanta me ake cewa biɗa, mecece biɗa a yare, mecece biɗa a shari'a, yaya hukuncin bid'o'i da sauransu. To yanzu za mu tattara abubuwa guda uku: biɗa, falasafanci, philosophy da kake gani, wace illa suke da ita a addini, ra'ayi, wanda shi ma dangin falasafancin ne, domin shine ilmul kalam, mantiq, wato a ce falsafa. To waɗannan abubuwan guda uku su ne suka cutar da addini ta fuskar addini, da shigo da su addini su ne suka cutar da addini. A da Larabawa a lokacin da suke Maka kafin su je Madina, suna da tsarin da Allah ya ce nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tu. Amma da suka je Madina, kasancewar garin Madina sunansa Yathriba, Yathriba ma'anarsa bariki, gari ne bariki, kafin ya zama garin Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai Yahudawa da suka yanka ma guri zauna, suka auri Larabawa. To sai suka zo da ɗabi'ar in za a sadu da mace sai dai ai kaza ko ai kaza. Wannan hadisi mun karanta cikin Sunan Abi Daud. Sai ai kaza, sai ai kaza. Sai mutum ya je zai sadu da matarsa, sai ta ce gaskiya ni yanzu ba za a yi kaza ba, sai dai kaza. A me yasa? Saboda mata kaza. Sai suka fara ɗabi'antuwa da su. To falsafanci ya cutar da addini. Akwai falsafa da ake amfani da ita mai kyau, a cewa na falsafa ne, tunda an ce daga filo. To wannan falsafan da zaka samu za ta taimaka maka kan wani abu guda ɗaya, amma kuma shigar da ita da a ce ita za a gabata a addini, ilmul kalam, to wannan illa ne. Al-Imam Ibn al-Jawzi a wannan littafin Saidul Khatir ga abin da yake faɗa. A Saidul Khatir, Ibn al-Jawzi yake magana a mujallajinsa na 1, shafi na 285, ya ce faslun usulul bida'i, fasalin da zai magana asalin bid'o'i da yadda suka shigo. Sai ce ta'ammaltal dakla allati dakala fi dinina, ka lura ka kula tsam da abubuwan da suka shigo mana addini. Sun shigo ne min nahiyatai al-ilm wal amal, sun shigo ne ta ɓangarori guda biyu, ɓangaren ilimi da kuma aiki da shi. Fara'aituhu min ɗariƙaini qad taqaddama hadha ad-dini, kuma sun shigo ne ta ɓangarori guda biyu da suka shiga cikin wannan addini tun farko. Wa anasan nasa bihima, mutane suka ɗebe kewa da su. Fa ammal aslu dakalu fil ilmi, a ilimi abin da ya cutar da mu, wal itikad da aqidu, shine sai ce faminal falsafa, an same shi ne daga falsafa. An samu wasu mutane a Abuja da suka samu wasu 'yan fim ne, wasu 'yan social media ne, wasu kuma ana ganin 'yan irin marasa magabata ko masu tsawatarwa, maƙudan kuɗi suke bayarwa. Shi kansa wancan sun bashi maƙudan kuɗi, amma sai ce duk da kuna ganin kaina haka ko kuna ganin na kaza ta Malam Abdullahi, kuna ganin kaina kaza kaza kaza, ba zan ba, ni fa musulmi ne, addini na kaza. Wannan ra'ayin abin da ake bayarwa shine babu Allah. Akwai yaro da dama za gani yanzu a TikTok ana yin live da su, ana tattauna, Bahaushe ne, ya fi gajin Hausa, ya fi komi da komi, sunan musulmi da sauransu, amma shi fa kullum babu Allah, yayi ta ma abubuwan da sako ne. To wanda yake sako mai biye wannan, mai biye mai shi yake sabo farko ma ina ruwana da kai, to babu Allah, ito ba matsala, kai tafiya ka mana. Me na do ni ba na buƙatar kai yanzu, ba ni ba ina cikin jahilcin da nake buƙatar wani ilimi daga gurin ka kai ai.
Riƙe kayanka, babu Allah, eh, ba matsala, riƙe, ni akwai. To ai in ka ce ni akwai, na ma baka amsa, kana ma da kimar da zan tsaya ka, ai baka da darajar da zan kula ka. To amma sai mutum ya zo wai shi wai zai rarrake shi. A'a, to zai yadda da kai ne? Ai ba zai yadda da kai ba. To su kuɗaɗe aka ba su maƙudai wallahi suke yaɗa wannan, matasa, mafi yawan matasan yara. To ta ɓangaren ilimi da itiqadi sai a ce babu Allah, kaza ne kaza, abubuwa a dinga kawo abubuwan da hankali bai ɗauka, ko kuma a falasafanci duk abin da ya saba hankali. Su kawai suna da wata ka'ida, a'a, duniyar nan tana zagayawa ne kamar, a'a, akwai abubuwan da suke ko su suna fitar da rahotannin, akwai abubuwa guda biyar duk mutumin da suke da science da kaza da kaza sun kasa cin musu, sun kasa fahimtar su daidai. Akwai wani dutse a Saudiya, yana cikin abin da har yau kowa bincikensa in ya zo sai ya ci karo da na wani, saboda Allah ya gagar misali ne subhanahu wataala. Akwai wata wuta da take taci wai nan sai aka ce wai ƙofar jahannama ce ta, a'a, to ku kun yadda ma akwai, to kai mai binciken kai arni ne, ka ce ma baka yadda Allah ba, balantana jahannama, to ta aka gane ƙofar ta ce? Tun daga nan gurin ka samu raddi da sauransu, ake aika kofofin jahannama. Wasu suka ce a gidan mai ne za a yi, a rijiyar mai ne za a yi, shekara kaza wuta na ce har yanzu bata mutu ba. Ga wani ruwa da yake fitowa nan ya nan, wannan duka abubuwa ne da Allah ya nuna kowa ya kasa, ba zai iya ba. Kuma sai ka zo ka ce da wannan zaka ja. To saboda haka sai aka shigo da falasafanci. Akwai abin da zai a falasafanci kawai za a gabatar da hankali ne, duk abin da ya saba tunani da hankali. To wannan kuma mu addinin ba haka yake ba. Hankali da tunani yana da me? Yana da limit, yana da iyaka. Kuma shi dan falasafa da kai da ni mun yadda duk ƙarya yake ta ɓangaren wannan abu. Ka san ina yake ƙarya? Ni da kai idan ya tashi a falasafanci, a da falasafanci ce aka shigo aka ƙaryata hadisan azabar kabari, aka ce ba wata azaba kabari. To me yasa za a haƙo mutum a ƙasusuwansa ko a haƙo shi a ganin haka ba? Kaga babu azaba. To kaga wannan mutum da ya faɗi wannan mahaukaci ne. Kuma fa ni da shi mun yadda yanzu idan ina kwance a masallacin nan, ka zo ka tasa shi, ka tashe ni, wallahi mafarki ne ina Abuja, wai na shiga fada shugaban kasa, kuma ga ka a masallaci. Me yasa na yadda ka yadda? Saboda kana yi. A'a, ba ga hankali ya aka kai da wannan, kuma ka san ƙarya ne amma kai da gaskiya ne. Wallahi mafarki ne an biyo ni a guje, kuma ni ban isa na ƙarya ta kafa saboda ni ma zan iya yin abu. To rayuwar, a'a, in mutum ya ce da kai ba azaba kabari ba rama, sai ka ce to ba damuwa, ba matsala, mutu ba kai ka mutu akan wannan, ni ban na yadda akwai, amma mu mutu akai. Rayuwa malamai suka ce mataki guda huɗu ne. Matakin farko shine ka rayu a cikin mahaifiyarka. Dukkanin mu nan sai da muka rayu a cikin mahaifiyarmu aka haife mu. Dan girman Allah, wa zai itinawa ya ce 1985 na tuna lokacin da babanmu ya gaya babata bakan magana ina ciki? Akwai wanda zai tuna? Amma mun san mun rayu a cikin mahaifanmu, me yasa ba ma tunawa? Kai mai philosophy, me yasa baka da wannan ilimin? An ce tun daga prenatal, infancy ko kuma adult kaza adult, duk wannan abin da za a zo a dora ka akai a ce ga su, to duk kayan da akwai su. To lokacin da ka rayu kana cikin rayuwa a cikin mahaifiyarka, babanka yayi faɗa da babanka ko ya mata kaza ko kaji, amma kana rayu. Sai ta gaba ta fi ta baya tsawo, ita ce wadda muke yanzu. Yanzu wannan rayuwar muna yin ta, da mun mutu an zara mu mun manta ta. Yanzu kuma mun koma rayuwar da tafi ta tsawo, shine rayuwar barzak. Duk wanda yake kabari yana ji, yana jin maganar mutane, amma ba irin wannan rayuwar da muke ba mu. Sannan duk wanda yake da rai yanzu, wannan iska da take kada ita ce daɗin sa. Idan babu akwai matsala. Shi kuma mushe, idan mutum ya mutu gawa, to iska duniya ita kuma matsala ce a gurinsa. Shi yasa kunnensa sai an toshe, hancinsa sai a sa shi duk inda ƙofa take a kabarin sai an toshe. A me yasa? Saboda rayuwar da zai a can ba irin wannan bace ba. Sai kuma rayuwa ta huɗu wadda ta fi ta tsawo shine in an tashi alƙiyama, wuta ko aljanna. Ita ko wannan ita ce har abada ba ranar tashi. Auna min yunwa da talaucin da kake ji, a ce da kai to amma wuta zaka tafi har abada kuma zaka fito ba, ba dare ba rana ba yamma, kai da Indomie har abada, kai da Jamilu yogurt har abada, kai da shinkafa har abada, kai da tuwo ba za ka ƙara cin su ba har abadan abidi ne, ba za ka ƙara hawa mota ba, ba magana social media, ba magana kai, duka ka gama su. Wallahi alazim, duk yunwa da kake ji sai ka ta tafi. Malamai suka ce a samu matashi a tara mai sha'awar mutane 10 ya ji ta kamar ƙarfin doki, a ce ga mace mai kyau tana cikin yanayi mai kyau, ya sadu da ita, ta yi yanayin da za ta ja hankalinsa, ta zauna ta ja hankalinsa, ya shirya ya yi komi, aka ce to ga ta nan, bismillah, ka shiga ɗaki kai abin da za ka yi. Amma ana gama sai aka kai shi mun daɗu. Ai an san mun daɗu ko? A nan wajen gaji, wajen sharaɗa, kamfanin rodi. Sai a ga yadda ake narka rodi, aka ce to amma kana gama za ka yi ambaliya cikin nan gurin. Malamai suka ce duk sha'awa za ta ɗauke da kaga yadda yake narkewa. Bare da yadda ake gasa shi, a ce shiga gurin minti 15 kawai ya isa, fito. Duk ka saɓule.
To sai aka, to me yasa duka yadda da wannan amma baka yadda akwai wanda ya wannan ba? Saman nan tun da ka taso kakan kakan ku haka yake, kuma a ce ba mai ita tuna wannan irin mahaukaci ne kai. Ruwa kawai dan sama ta yi zafi, to yau ai ba ai zafi ba aka yi ruwa, me yasa aka yi ruwan? So haka akwai tunani. To shine malam ya ce ya shiga daga falasafanci. Wa huwa anna khalqan min al ulama'i fi dinina, da dama cikin bayi, cikin malamai a cikin wannan addinin namu, lam yaqna'u bima qana'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-inkifafi bil kitabi was sunnah, basu wadatu da Alqur'ani da sunna manzon Allah ba. Maimakon ga Alqur'ani ga sunna, su suka shirye da mu, su suka koyar da mu, to basu wadata ba. Fa agalau fin nazari, sai da suka wuce gona da iri wajen bincike da tunani, fi mazahibi ahlil falasafa, a wajen bin ahalin falasafofi da za su riƙa bin abu da tunani, gabatar da tunani akan komai. Wa kadu fil kalami, sun kutsa cikin ilmul kalam, alladhi hamalahum ala madhhabil radi'a, wanda wannan ya ɗauke su akan mazhabi mara kyau wanda suka tafi akai. Fa afsadu bi hadha al aqaid, suka bata aqidu da yawa da wannan aqidin nasu. Wannan abu na ɗaya da ya bata addini. Abu na biyu yace wa amma asalu dakali fi babil amali fa min ar-rahbaniyya, shine waɗanda suke tasawuf amma ba tasawuf na addini ba. Akwai sufaye da suke yin sufanci na daidai, wannan ma kowa sai ya zama sufi. Shine in zama na ware kai na ba ruwana da duniya, istighfari, salatu annabi sallallahu alaihi wasallam, karatun alqur'ani, hailala, su nake yi. To wannan shine sufi. Na kaucewa haram, na kaucewa halal, wannan duk suna yi. Al-Imam Sayyidi lokacin da ya shekara 40 ya yi rubuce-rubuce, a maths ne kawai bashi da ilimi. Yace shi a mathematics in ya ƙara ilimin ma ƙara rikicewa yake, shine kaɗai bashi da rabo, amma duk wani fanni sai da ya rubutu akai. Da ya shekara 40 ya ce to ainihin in aure ma yanzu mace za ta zo ta ɓata min rai, sai ya shiga ɗaki ya dinga istighfar, ya ce na kuma zuwa ga Allah, na ci kasuwa ta kuma. Kaga wannan falasafanci ne a sunna duka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da sauran duka da yake magana akan Sheikh Abdul Qadir Jilani a littafin Al-Ubudiyya. To mutum ya zanto ya ware wani lokaci hizbi da zaka ware wa Allah na wani abu da kake, wannan shine taso. Amma tasawufanci na wasu ko kuma na wanda ake yi a yau, to wannan shine malai yake maganar. Allah ya ce wa rahabaniyatin ibtada'uha ma katabna alaihi, mu ma je inda sun bi, to amma da suka tashi fa mara auha haqqa ri'ayatiha. So sai ya ce fa inna kalqan minal mutazahhidina, da dama cikin masu yin zuhudu, aka zo anin ruhbani, sun ɗauki ruhbananci ɗariƙi takashufi, shine hanyar zama cikin talauci, hanyar zama cikin talauci, hanyar zama cikin yunwa, hanyar zama cikin ƙazanta, shine addini. Walam yanzuru fi sirati nabiyina sallallahu alaihi wasallam ashabu, basu duba sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba. Wa sami'u dhammi dunya, basu ji yadda.